Da gwamnan shekara 8 a jihar Kano, minista, sanata, da sanatan shekara 16, da ɗan gwani da kowa an haɗu an kada Sade da Little. Waye burge a cikinsu? Kowa ya ware ɗaya bayan ɗaya su zo a kara. In Allah ya ba su nasara, muka ce mun yarda ku haɗe ɗin ma ku fito a yi zaɓe. Ba su da kowa, an je wajen zaɓe babu mutanensu. Lokacin zare ido ko sai yadda nake so a jam'iyyar PDP ya kau. Waɗannan mutanen, wasu a cikinsu da su muka zauna muka yaƙi zaluncin da muke kallon Rabi'u Kwankwaso zama na PDP. Kuma yanzu suka zo suke maimaita irin Samson. Ina tabbatarwa da magoya ba mu yan jam'iyyar PDP a jihar Kano, abin da ake cewa an yi zaɓe, ba zaɓe aka yi ba. Kuma mun tabbatar musu cewa za mu tsaya mu tabbatar da cewa uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi adalci, ta sa sabon lokacin zaɓe. Wa'annan caretaker na ƙarya ta wuce, domin shi kansa chairman caretaker ba adali ba ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ya kawo ni wannan dandali naku, na zo ne domin na jajanta wa 'yan uwanmu 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Kano sakamakon abubuwan da suke faruwa a yau ranar 7 ga watan 9 hijira ta 2024, wanda uwar jam'iyya ta ƙasa ta ayyana shi a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓuɓɓukan fitar da shugabanni na mazaɓu. Wanda mun shirya tsaf domin mun sai fom na masu takarkarinmu na mazaɓu. Kowace mazaɓa a cikin jihar Kano muna da mazaɓa 484. Mun sai fama-famanmu na adadin shugabanni da za su yi contesting takara a wannan mazaɓu, mutum 17, delegate mutum uku, mutum 20 a dukkanin faɗin mazaɓu 484. Haka mun tsaye da mutane takara adadin mutane 9,320. In ka yi wannan shine adadin mutane. Mun sai fom adadin kuɗi naira miliyan 65,200,000. Mun biya kuɗi ga uwar jam'iyya ta ƙasa. Uwar jam'iyya ta ƙasa ta ba mu fom, mun ba masu takara sun cike, mun mai da uwar jam'iyya ta jiha. Har yau ɗin nan ba a ma kirawo an yi screening ba. Abu na farko kenan, ba yadda za ka shiga takara ba maka screening ba, amma ba su kirawo wasu mana screening ba. Fama-faman nan suna hannunmu, suka je suka rubuta wa uwar jam'iyya ta ƙasa su shugabannin caretaker na jihar Kano, saboda sun zama compromise. Aikinsu ba na su wa al'ummar jihar Kano 'yan jam'iyyar PDP adalci ba ne. Suna yin aiki ne suna sami ɗin wani ɓangare, domin jam'iyyar PDP a jihar Kano ta zama ɓangare biyu, da ɓangaren 'yancin yedu. A wani nufi 'yancin yedu, waɗanda ba jam'iyyar ce a gabansu ba, ba fatansu a ci zaɓe ba, fatansu kullum zaɓe ya zo su yi ciniki a biya su, ko a biya su lakadan, ko a biya su ajalan, ko a saka musu da matsayi. Saboda haka sun haɗu suna kallon jam'iyyar PDP ta su ci.
Wani ɓangare ne suka haɗu suke ganin cewar jam'iyyar tasu ce?
Da ɓangaren Sanata Bello Hayatu Gwarzo, da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau, da ɓangaren Inusa Adamu Dangwani, wanda shi already ma time ne ya rage da kiranin APC, domin already aikin da ya musu a zaɓen da ya wuce sun biya shi, sun naɗa shi shugaban jami'a na Maiduguri. To kaga automatically shi lokaci yake jira ya declaration.
To amma yanzu misali, tunda a yau ake gudanar da wannan zaɓe na shugabanni a matakin mazaɓu, shin ba ku gamsu da yadda ake gudanar da zaɓen ba ne ko yaya?
Abin da muka ce, kamar yadda Allah ya faɗa, duk sanda za ka yi hukunci, ka yi hukunci da adalci. Ba za a sa ka alƙali ba kuma ka zamanto kai ne mai nema ba. Abin da ya same mu kenan, ba ma tsoron kowa. Kamar yadda muka ce a fito a yi zaɓe, lokacin ka shiga ɗaki ka rubuta shugabanni ya wuce. Wannan dalili ya sa muka cire kuɗi muka sai fom. Su can ɓarin ma ba su sai fom ɗin ba gaba ɗaya. Wani ne ya yi amfani da damarsa ya sa hannu ya karɓo fom a matsayin bashi ya ba su, kuma duk da haka ba a cika ba. Duk muka yi haƙuri, mu muka sai namu, dan muna kallon lokaci yayi da za a kwato jam'iyyar PDP daga hannun yan tashi yan fasa masa sharon kwai, a samu a yi zaɓe na hakika ba al'umma dama, ko Allah ya taimake mu ruhin jam'iyyar ya dawo.
Ba a yi zaɓen ba ne a yau ko kuwa mai?
Abu duk dokokin da aka shimfiɗa na harkar zaɓe tun da kai satin da zaɓe kama ba wanda ba su karya ba. Duk da haka mun bi su zuwa ƙarshe. Jiya suka ce mu fito da mutanenmu domin karɓar kayan aiki. Kowa ya san jihar Kano jiya ranar 6 ga watan 9 tun safiyar Allah aka fara ruwa jiya Juma'a. Amma wallahi lazimu a yan kaba hedkwatar jam'iyya tun 8 na safe mutanen mu suka fara zuwa, har ƙarfe 5 na asuba ta yau Asabar mutanen mu suna waje, ba zuwa ba da kayan aikin.
To amma yanzu menene ku roƙonku ga uwar jam'iyya ta ƙasa?
Shine cewar abin da suka turo a yi a Kano Shugabannin jam'iyya na riko na jihar Kano ba shi suka yi ba. Kuma waɗannan shugabannin caretaker na jihar Kano su ne matsalar jam'iyyar PDP a jihar Kano, tare da jagoransu da yake a NWC, domin shi masu gindi suke.
Wane ne jagoran nasu?
Shi National Vice Chairman Kano North West, kuma tare muke da shi, kuma shi ne alkali, kuma ya taking side. Wannan duk ya jawo wannan matsalar da muke a ciki a yanzu a jam'iyyar PDP, suke kallon ba za su yi da wasu ba.
Kana nufin ka ce shi shugaban jam'iyyar PDP na shiyar arewa maso yamma, Bello Hayatu Gwarzo, shi ya kitsa duk waɗannan abubuwa?
To, dukkanin taro da na sun faɗa cewa da ɓangaren Sanata Bello da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau da na Ɗanbari da Idrisu Akibiya sun haɗe. Kuma idan sun haɗe, me ya ribar su idan sun a zo a yi zaɓe? Muka ce idan an yi zaɓe sun kada Sadiq da Little, wallahi ba su burge ba. Da gwamnan shekara 8 a jihar Kano, minista, sanata da sanatan shekara 16, da Ɗangwani da kowa an haɗu an kada Sadiq da Little, waye burge a cikinsu? Kowa ya ware ɗaya bayan ɗaya su zo a kara. In Allah ya ba su nasara, muka ce mun yarda ku haɗe ɗin ma ku fito a yi zaɓe. Ba su da kowa, an je wajen zaɓe babu mutanensu. Lokacin zare ido ko sai yadda nake so a jam'iyyar PDP ya kau. Waɗannan mutanen, wasu a cikinsu da su muka zauna muka yaƙi zaluncin da muke kallon Rabi'u Kwankwaso zama na PDP, kuma yanzu suka zo suke maimaita irin Samson. Ina tabbatarwa da magoya ba mu yan jam'iyyar PDP a jihar Kano, abin da ake cewa an yi zaɓe ba zaɓe aka yi ba. Kuma mun tabbatar musu cewa za mu tsaya mu tabbatar da cewa uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi adalci, ta sa sabon lokacin zaɓe. Wa'annan caretaker na ƙarya ta rushe, domin shi kansa chairman caretaker ba adali ba ne. Haka dukkanin members ɗin ba adalai ba ne. Mun bi su haɗi zuwa ƙarshe, mun haɗa su da Allah, mun musu magiya, mun gaya musu akwai mutuntaka. Tun muna mu yi juna magiya, karan ku da kuna mana magiya, amma sun toshe kunnuwansu, sun yaudare mu, sun kai mu ƙarshe, sun yi abin da suke so.
To yanzu wani mataki ku kuke ƙoƙarin
Ina duk mutumin da ya yi abin da yake so, to ya shirya ganin abin da baya so. Kuma abin da ba sa so sun fara ganin sa da kayan.
Menene abin da ba sa so din?
Ba za wa wanda zai ba za su ƙara jin daɗin su don jam'iyyar PDP a kunnen su har sai an yi adalci.
Kotu ne don kalubalantar wannan zaɓe da
Ai a baya ma mun je kotun tare da su, muna tare, an zalunce mu, kuma ƙarshe mun ga abin da ya faru. Kuma yanzu ma kotu, to waye samu waye babanta? In ba su shirya zuwa ba, wallahi azimu sun ta kotu kenan da ka har san da za su gaji su yadda a zuwa abin da yake daidai. Muna tabbatar da al'umma magoya bayan mu su kwantar da hankulansu, kan da wani abu firgita su. Wannan zaɓe babu shi. Muna kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa ta gaggauta soke wannan zaɓen da aka ce an yi shi yau 7 ga watan 9 a jihar Kano. Ba abu ka'ida ba. Shugabanni 'yan ɓangare guda ne, kuma 'yan taka Kano na ɓangare guda, kuma jagoran mu na jam'iyyar PDP, wakilin mu a nan NWC ya zama compromise, shi yake tare da su. Haka dukkanin abin da aka yi ba mu yadda da shi ba. Tafiya ce aka shirya tsakanin bera da mage da kare da muzuru da kura. Duk wani ba wanda a cikin su su suka haɗu, haɗuwar kai ce, ba wanda zai nutsa a cikin su, ba wanda zai juya ɗaya baya, domin in bera ya juya mage baya, cinye shi zati. In muzuru ya juya kare baya, cinye shi zai. In kura ta kare juya kura baya, cinye. Haka tafiyar tasu take, ba tafiyar yanci bace.